Ina lafiya, sannu sannu. Masha Allah. Madalla, madalla. To yayi kyau. To madalla. Aha, to shikenan. Bismillah. Ya Rabbi Allah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a tashar talabijin duniya. Shirin da kuka saba da kallo a kowace ranar Lahadi da safe ƙarfe 8 na safiya. Masu kallonmu, shirinmu na Barka da Asuba zai soma kamar da yadda aka saba, masu kallonmu, a wurare daban-daban a ƙasar Nijar, jihohi guda takwas da ƙananan hukumomi, da masu kallonmu a ƙasashen duniya ta hanyoyi daban-daban na satellite. Ina ce muku barkanku da yau. A shirinmu na Barka da Asuba ta gari, yau yana tare da ku inda muka yi babban kamu tare da wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan zaure. Amma gabanin in gabatar da shi, zai gabatar da kanshi gabanku kafin mu fara shirin da shi. Shirin na Barka da Asuba ya zo muku da wani sabon salo. Kafin in faɗa muku taken shirin, amma tun da an ce ga kai ga fata, ba a tambayar abin da aka yanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gabatar da kanka.
To, ni sunana Mahadi Malam Ma'azu Ɗan Buzuwa, wanda ni malamin jami'a ne a Jami'a Musulunci da ke Sai da kuma Jami'a ta Tadamun da ke Yamai. Ka ji takaitaccen.
Masha Allah. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ji, shi Farfesa Mahadi Malam Ma'azu ya gabatar da kanshi a cikin wannan shiri namu na Barka da Asuba. Taken shirin namu shine tarifin ƙasa lokacin da ake zancen ƙasa. Wannan shine ya sa gayyatarmu ta samu karɓuwa a wurinsa. Ƙwararre ne, masani ne, ya yi dogon bincike shekaru masu yawan gaske a kan sanin tarifi na ƙasa, wanda tana yiwuwa kai mai kallonmu za ka iya ɗaukar labarin a jiya ne ko shekaran jiya. Farfesa, masu kallonmu da sauraronmu, yau da Allah ya haɗa mu da kai muna cikin wannan ɗakin magana. Shin wace ce Nijar? Abin da ya sa ni tambaye ka wace ce Nijar, kamar tun yaushe Nijar ta fara, aka fara lissafin ita Nijar kafin wanga sunan ya samu?
In ka ce a yi magana ta Nijar, tarihin Nijar. Na'am. Ita Nijar, kamar yadda muka sani, wannan Nijar ta yanzu da muke ciki, ƙasa ce da ke da iyakoki da garuruwa da abubuwa. To, ƙasa ce da take da al'ummomi daban-daban masu tarihi mai tsawo, waɗanda akwai waɗannan al'ummomi sun rayu a zamani mai tsawo. Na'am. Kuma al'ummomin Nijar al'ummomi ne da suke da tarihi dogo. Akwai zaman al'umma da aka yi, zaman jama'a zamani mai tsawo, da kuma masarautu da aka kafa, dauloli daban-daban daɗaɗɗu a nan Nijar. Akwai waɗanda suke daɗaɗɗu ƙwarai, akwai wanda suka daɗe matsakaita, akwai waɗanda suke sabin dauloli. Na'am. To, idan aka ce za a yi tarihin Nijar, sai an koma
baya.
Farkon tarihi. Sai an koma farkon tarihi, inda tarihi ya fara. Na'am. Tukun idan ana son a ɗauko abin, sai an koma daga farkon tarihi.
Ma'ana, in na fahimci ka, Farfesa, kana so ka ce mini shi tarifin nan ya samo asali ne daga dauloli da suka shimfiɗu a can baya, ko kafin daulolin ne wannan tarifin yake?
Ka san kafin ita daula, in an ce daula, al'umma ita ke yin daula. Haka. Mutane, al'umma su ke yin daula. Mutane suna rigan daula, su ke kafa daula mutane.
To, to.
Kenan in duk daular za a yi tarihinta, sai an san su wane ne al'ummar ta, su wane ne suka kafa wannan daula tukuna.
Na'am.
Kenan idan za mu yi tarihin Nijar, sai mun koma farko, tun farkon tarihin al'ummomin Nijar, su wane ne, ina suka fito, su wane ne. Sannan sai mu shiga cikin dauloli da suka kafa daban-daban daban. Na'am. Ka san Nijar ƙasa ce mai faɗi, akwai arewacin ƙasa, akwai kudu, akwai gabas, akwai yamma, akwai tsakiya.
Akwai tsakiya.
To duka wannan sai mun bi da guda-guda tukuna abin zai hito ga hili.
Masu kallonmu da sauraronmu, idan kuna fahimtar shi Farfesa Mahadi, muna son wannan shiri ya zama mai dogon zango wanda zai iya amfanar da al'umma da kuma matasa manyan gobe. Mun san akwai ɗalibai masu neman ilimi da kuma bincike mai zurfi. Ya kamata mutane ku mai da hankali a kan sauraron da kallon wannan shiri.
Tsakanin ni Alhaji Abubakar Grambe da kuma Farfesa Mahadi, wanda za mu tattaunawa in Allah ya ba mu iko. Yau muna cikin kashi na farko. Farfesa, tunda ka yi kaman shimfiɗa ko tunasarwa ko faɗakarwa, kafin mu zo a nan, can baya wani irin al'ummomi ne suka fara kasancewa a cikin wannan zango na wannan yanki? Sannan kuma su al'umman nan da suka kasance a nan a wannan lokaci, yaya ne rayuwarsa take?
To, tunda ka ce tarihi, abin sai an bi shi sannu sannu.
To.
Sai mun bi shi sannu sannu.
To, mu bi shi a hankali.
Da farko, ka yi maganan tarihi, ya kamata ga matasa da kuma al'umma, ya kamata matasanmu da kuma al'umma su san tarihin kansu da sauransu. Yanzu kafin mu shiga nan, tunda ka yi maganar ɗalibai, mu malaman jami'a muna bincike-bincike, muna koya ma ɗalibai karatu da abubuwa, akwai kuma mutane suna buƙata abin nan. Kenan tarihin kanshi yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Ya kamata mutane su san akwai masalan tarihi. In ba da wani ɗan Kaɗan daga cikin fa'idar shi da muhimmancin da ke tare da shi.
misali. Na'am.
Na farko, shi tarihi shine madibin al'umma. Tarihi shine madibin al'umma. Me an ma'ana madibin al'umma?
Ka duba kanka.
Shi tarihi shi ke hasko ma al'umma abin da ya wuce na baya. Ta san tarihinta na baya da ya wuce, sai ya hasko shi, ta ga abin da ya wuce. Sannan kuma tarihi sai ya fassara ma al'umma abin da ake ciki da alaƙa shi da abin da ya wuce. Kuma daga cikin shi ne za ta hiddo abin da za ta yi aiki da shi a gaba.
Na'am.
To, yana daga cikin fa'idodin tarihi.
Na'am.
Kuma al'umma wadda ba ta da tarihi, kamar babu ita ne.
to, Na'am.
Al'umma tana rayuwa da tarihinta ne.
Tarihi.
Kuma tana mutuwa inda ba ta da tarihi. Duk al'ummar da ba ta da tarihi, ba ta san tarihinta ba, to matattar al'umma ce.
Kamar cirewa ya Ta mutu.
Matatta ce, ta mutu ne. Ta mutu. In duk al'umma da ba ta da tarihi, ba ta san tarihinta ba, to matatta ce. Kenan ya kamata al'ummomi su san tarihinsu. Kowace al'umma, mutum ya kamata ya san shi wane ne, asalin shi, daga ina ya hito, wane ne, ya san tarihin shi. Kuma shi fa'idar tarihi, saboda a yi koyi da abubuwan da suka wuce.
to,
Abubuwan da suka wuce suna da dama. Akwai abubuwa marasa daɗi wanda ba su da kyau.
Marasa daɗin ji ma.
Akwai abubuwa masu kyau. To, abin da yasa ake karanta tarihi ana bayyana shi ga al'ummomi, ga matasa da abubuwa, saboda a yi koyi da abu mai kyau da ya wuce. Abin da aka san ba mai kyau ba ne wanda ya wuce, a yi ƙoƙari a guje shi, kar ya sake afkuwa.
Kasancewa.
Shine waɗannan yana daga cikin fa'idodin da yasa ake karanta tarihi, ana himmantuwa da shi. To kenan a taƙaice dai babbar fa'ida ta tarihi saboda a yi koyi da abu mai kyau. Duk abin da ya wuce na da, abu mai kyau na iyaye da kakanni da al'ummomin da suka wuce, abu mai kyau ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, abu mai kyau a ɗauka a yi koyi da shi. Wanda ba mai kyau ba a nisance shi kuma.
Na'am.
Ka ji ɗaya kaɗan daga cikin fa'idodin tarihi kenan.
Kamar yadda ka ce, Farfesa Mahadi, muna ji mafi yawa mutane suna cewa mutanen da suna da zumunci, suna da ɗan uwanci, suna da ƙaunar juna. Kaga wannan wani abu ne a cikin tarihi wanda yake da daɗi a ce yau muna riƙe da irin waɗannan abubuwa saboda amfanar da kanmu da kanmu. Saboda duk lokacin da babu kyakkyawar soyayya da zumunci da ɗan uwanci, da wahala mu taimaki junanmu.
Wannan haka shi, haka yake.
Farfesa, ka yi bayani wanda yake kusan dai a dunƙule ne, amma ga mai kallonmu da sauraronmu ya kamata ya fahimci abin da ka ce na cewa mutum ya kamata ya san shi wane ne. Sanin shi wane ne yana da muhimmanci. Farfesa, mu koma a cikin tarihin, tunda ka yi shimfiɗar ta cewa mutane in bai da tarihi kamar matattar al'umma ce. Yau al'ummomin da suka shuɗe, ko kuma kahin mu zo ga ita tarihin Nijar, shi ana iya fara lissahin yaushe ne ita Nijar ta fara, aka iya fara lissahinta? Ka san akwai abin da aka ce a lissafi. Yaushe ne? Saboda wani yana iya cewa Allah shekara 300 ne da suka wuce aka kafa Nijar, ko shekara 200, ko Allah abu kaza, kamar zuwa wani lokaci misali.
Kafa Nijar da sunan Nijar da iyakokinta, wannan abu ne sabo.
Shi sabo ne.
Amma al'ummar da suke ciki da rayuwarsu da daulolin da suka kafa iyaye da kakanni, wannan abu ne daɗaɗɗe.
Na'am.
Idan muka ce za mu fara tarihin Nijar, wato tarihin Nijar yana farawa ne a shekara 3000 kafin miladiya Annabi Isa alaihi salam.
to,
Idan muka ce za mu fara tarihin Nijar,
Yana farawa ne, amma ba kuma ba shi ne na farko.
Ba shi ne, akwai abubuwa da yawa kahin nan.
To.
Amma abin da dai aka sani, abin da bincike na ilimin tarihi ya nuna, Muna aiki ne da a shekara 3000 kahin a haihi Annabi Isa, kenan shekara 5000 yanzu.
Ya nuna.
Daga nan ne muka san bincike-binciken tarihi, masana tarihi suka san abin da yake faru. Amma abin da ke baya akwai abubuwa da yawa da aka yi, amma har yanzu ana bincike, ba a fahimci abubuwa da yawa ba, saboda abin da aka sani kaɗan ne. Amma ana farawa kamar yadda na gaya maka daga shekara ta 3000 kahin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kenan shekara 5000 zuwa yanzu.
Shekara 5000 zuwa yanzu.
Kuma wannan tarihi da na baka na shekara 5000 ko kuma 3000 kahin haihuwar Annabi Isa. Wato, abin da yasa ake fara tarihi daga wannan lokaci, lokaci ne da aka fara alaƙa. Bincike na ilimin tarihi ya tabbatar da alaƙa tsakanin Sahara, mutanen da ke cikin Sahara da waɗanda suke kudu da Sahara. A wannan lokaci ne suka fara alaƙa tsakaninsu.
Alaƙantuwa.
Kafin wannan lokaci tarihi bai san, har yanzu bai san yadda ake ciki, yadda ake a bayan wannan ba.
Waɗancan na baya.
Amma dai daga shekara 3000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi zuwa yanzu shekara 5000 kenan. A nan ne tarihi ya san alaƙa ta farko ta fara tsakanin al'ummomi da aka yi a cikin Sahara da kuma kudancin Sahara. Ka san Nijar, rabin ƙasarta cikin Sahara ne, Sahara ma ta yi yawa.
To.
Kuma kudancin Sahara akwai wuri mai yawa. Akasarin mutane yanzu muna rayuwa ne a cikin kudancin Sahara, cikin ƙasa. Amma cikin Sahara ya fi yawa. To, can da rayuwar ta fara ne, kamar yadda ilimin tarihi ya nuna, ta fara ne daga cikin Sahara. Yadda ka ga muna rayuwa a nan, da cikin Sahara ne ake rayuwa. Lokacin nan ita Sahara, wato rayuwa ke cikinta. Akwai masana suna kwatanta akwai teku ciki, akwai ƙoramu, akwai ana ruwan sama, akwai komi. Can ne Sahara.
rayuwa take,
Can Sahara. Kuma a lokacin nan kudu da Sahara, kudu da Sahara dazuzzuka ne lokacin nan, yadda suke kwatantawa. Sai kaman akwai wasu mutane da suka rayu a wannan lokaci shekara 4000 da ta abin nan, kahin abin nan, wasu 'yan ƙananan mutane da aka yi wasu kaman wadanni, ana ce wasu pygmy. Su ne lokacin nan ilimin tarihi ya nuna akwai su duka kudancin Sahara. Amma mutane dai akasarin rayuwa duka duniyar mu yanzu da cikin Sahara ne a wannan lokaci. To shi yasa kaga ake cewa tarihi yana farawa daga wannan lokaci.
Ma'ana na fahimce ka, Farfesa, a cikin shirinmu na Barka da Asuba ta Gari, masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke biye da mu sau da kafa a cikin wannan tattaunawa mai tarihi mai kuma ɗimbin albarka. Ma'ana dai, kamar yadda ka ce, can cikin Saharan nan akwai teku, akwai ƙoramu, akwai kaza wa kaza waɗanda mutane suka rayu da su, amma yau da gobe ta sa wannan wurin yanzu ruwan ya janye, ya zama kamar yadda aka ce ma Sahara. To, su bayan waɗanga mutanen da ka faɗa 'yan gajejjeru, misali.
Su kudu da Sahara ne.
Kudancin Sahara suke, ba cikin Sahara Wanda suka rayu cikin Sahara su ne suka rayu cikin Sahara shekaru dubaye da suka shuɗe.
ba cikin Sahara suke ba. Wanda ba a san iyaka abin ba.
Ba a san iyakar abin ba. Na'am, ta nan ne aka fara
kenan. Ta nan ne aka fara, iyakacin abin da ilimin tarihi ya gano.
Na'am. To shin, idan kuka ɗauki ɓangaren ita wannan Sahara ɗin, tunda a nan ne aka yi rayuwa sosai, shin ta ya ne aka yi, tunda ka kwatanta yanzu mafi yawan mu mun karkata ne a rayuwa a cikin waɗanga yankuna ba cikin Sahara ba. Ya ne mutane suka fara barin wannan wajajen suka dawo a nan?
Yadda masana bincike a cikin fannonin tarihi suka bayyana, ita Sahara, Sahara wannan da kake gani, Sahara babba, cike take da, a wancan zamunna masu abin nan, cike take da mutane, baƙaƙen mutane.
suka faɗi, Mutane baƙaƙe.
Baƙaƙen mutane. Daga nan har ka tahi ka shiga Algeria, har sai ka kai Maroc. Ka tahi nan ga, ka tahi sai ka kai Tunisie. Ka shiga Libya sai ka kai, dukkanin baƙaƙen mutane ne. Ka fahimta? To, a wancan lokaci duka baƙaƙen mutane ne a nan.
Na'am.
Akwai daga baya fararen mutane suka zo daga wasu wurare suke can bakin teku.
Suke shishigowa.
Suka shiga bakin teku, can wurin teku da sauransu. A wancan lokacin farko suke. Kuma nan kudu da Sahara da na kwatanta maka, inda ake ce ma Sahel da abubuwa, nan dazuzzuka ne lokacin nan. Dazuzzuka ne da kuma wa'annan mutane na farko wanda ake ce musu Pygmy ɗin nan, ƙananan mutane. To a wannan lokaci ana cikin wannan rayuwa, zamani ne mai tsawon da har yanzu ilimin tarihi bai iya ƙayyade kaza ne.
Na'am.
Amma dai an san wato Sahara ana cikin wannan, da ikon Allah sai wani fari ya same ta.
Fari.
Fari ya samu Sahara.
Sai ya zama duk ni'imomin sai ta ƙahe.
Sahara ta ƙahe. Sahara ta ƙahe.
Ruwan suka zuƙe.
Ruwa suka Da ana da yadda kaga ana ruwa nan haka ake cikin Sahara da yahi ma shifke shifke komi da ake yi. Sai Allah ya jarrabi Sahara da fari. Duka masanan tarihi na duniya musamman sun san wannan magana, bushewar Sahara, fari da ya samu Sahara. Da ya samu Sahara, mutane aka banzuma, aka abin rayuwa ba ta yiwuwa. Ka gane ko? Daga nan ne al'ummomi da waɗanda suke jajayen na can da farare da baƙaƙe, wasu su yi gabas, wasu su yi yamma, wasu su yi gusum, ana abin ga.
Kowa na neman
Haka nan ne aka abin ga. A nan ne cikin wannan tahe-tahen da ake, wasu su yi wannan tahe-tahen da ake, nan ne al'ummomi ƙabilu daban-daban suka riƙa cuɗanya. Jajaye, akwai jajaye, akwai wanda suke farare, akwai wanda suke métis, akwai baƙaƙe. Duk a nan ne aka cuɗanya.
Aka ci cuɗanya, tunda wani Lokaci kowa na neman, tunda Sahara ta yi fari.
aka cuɗanya. Na'am.
Kenan babu abinci da sauransu, wasu abubuwa, matsaloli.
Matsaloli iri-iri, Allah kawo su abu ne.
Na'am, na'am.
A nan ne aka riƙa cuɗanya wurin wannan tahe-tahe. Wasu su a shiga wannan, wannan shiga wannan, haka aka yi ta, aka yi ta. Wancan al'ummomi na da, kakannin kakannin mutane na yanzu. Ka fahimta? To cikin wannan abubuwan ne su wasu mutane daban suka hito, mutane na yanzu cikin wa'ancan na farko ne suka hito.
Cikin waɗancan suka hito.
Can da akwai wa'annan daban da na gaya maka, akwai farare, akwai jajaye, akwai baƙaƙe.
Akwai métis.
Métis. Cuɗanya nan da aka yi, da aka cuɗanya, sai wasu sabin mutane suka hito. Kamar yadda mutum dai ke hitowa daga cikin mahaifan shi.
Tahi dai.
Haka a ta yi. Wasu sabin mutane suka hito.
Na'am.
Su wannan sabin da suka hito, su ne al'ummomi na yanzu. A nan ne aka samu ƙabilu. Akwai abin da ake ce musu Berber ko Tuareg. Ka gane ko? Akwai waɗanda suke Hausawa, akwai wanda ake ce ma kamar Sanwayawa, su Zabarmawa, su Fulani, su Gurmawa. To duka daga cikin wancan al'ummomi suka hito.
Bare-bari ko?
Duka.
Duka.
Daga cikin wancan al'ummomi suka hito.
Nan suka hito.
Ka fahimta? Eh, wasu al'ummomi ne can daban, daga su ne suka aihi waɗannan sabi. Kenan ka fahimta, a al'umma na yanzu asalinsu guda ne. Ka fahimta? Daga abu guda suka hito.
To.
Wanda ya san haka ya san, wanda bai sani ba ya sani.
Al'ummar dama abu guda ne.
Al'ummomin mu na yanzu da kake gani. Shi yasa kake gano sai gano hwari-hwari, wani baki baki, wani kaza. Wannan cuɗanya ne da kaga ta yanzu ba yanzu ne aka fara ta, tun can aka fara ta wancan lokaci.
Tsohon labari ne.
Tsohon labari ne. Kuma al'ummomin da yanzu wanga sunayen da babu su. Wannan sunayen daga baya ne, wannan kabilun daban da wanda kaga sun hito. Daga wa'ancan abin nan.
wannan Kabila kaza, kaza, wannan kaza, wannan iri kaza
A ce wannan Berber ne, wanga Tuareg ne, wanga Basanwaye ne, wanga Bazabarme ne, wanga Bahaushe ne, wanga Bahilaci ne. Daga wa'ancan abubuwan da suka hito. Wannan magana da nake gaya maka magana ce wadda take rubuce cikin littattafan tarihi, duka masana tarihi na duniya sun san da su. Sun san da su. To haka nan ne abin yake.
To, na'am.
To yanzu a gurguje kuma.
A gurguje. Mu je, mu je, Professor.
Kaman Idan ina so in nuna maka kaman wancan lokaci daɗaɗɗe da nake maka magana, shekara 3000 nan.
3000 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Abubuwa ne Akwai hujjojin da suke tabbatar da haka nan.
Kamar wani?
Da yawa. Ka gane ko? Akwai abubuwan da suke nuna, akwai alamomi da yawa. Abubuwa da mutanen waɗancan na da suka bar su a cikin Niger. Cikin Niger, cikin Sahara ɗinmu, cikin Tenere da Ayir. Mu su ne Saharorinmu, Ayir da Tenere.
Ayir
da Tenere. Ka gane ko? A nan akwai abubuwa da yawa waɗanda suke tarihinsu yana koma ga wancan abu da nake maka magana.
Suna magantuwa da shekara kafin haihuwar Na'am.
3000 ko 5000 kafin Isa, kenan 5000 zuwa yanzu. Daga cikinsu akwai har yanzu akwai wasu kaburbura, kaburbura daɗaɗɗu.
Cikin Sahara.
Cikin Sahara.
To.
Su kaburbura nan kewaye suke.
To.
Akwai wanda suke masu tsawo ne haka ake yin su. Akwai wanda kewaye suke kamar kwai. Wannan kaburbura in ka tai tun daga cikin Maroc kana samun su, har ka shigo Algeria, har ka shigo cikin Ayir akwai su, har ka shigo nan Niger wajen yankin Damagaram yanzu haka akwai su.
Ire-iren su.
Akwai su kaburbura nan inda ana samun su. In kai gaba ka shiga cikin Najeriya har ka shiga wajen Katsina, akwai wani wuri da ake ce mishi Durbi ta Kushi. Asalin su kaburbura ne. To wa'annan kaburbura, ka gane ko, malaman tarihi sun kaddara an gina su wa'annan kaburbura da aka yi bincike, shekarunsu daban-daban ne.
O, shekarunsu daban.
Wa'anda aka samu Eh, al'ummomi ne.
Kenan al'ummomi ne.
Wa'anda suka yi daɗewa ana kiyasta sun kai shekara 3500 kafin miladiya. Wanda suke sabi daga cikinsu suna kai shekara 1500. Ka fahimta? Kenan tsakaninsu akwai To wannan kaburbura har yanzu akwai su.
Akwai nisanta.
Wannan shekarunsu yana kai ga wancan lokaci.
Akwai wanda sun kai shekara 5000. Har yanzu akwai su cikin, in ka tafi nan cikin Aïr akwai su. Ka shiga cikin Algeria akwai su.
Akwai.
Ka tafi Maroc akwai su. Ka zo nan Niger akwai su. Ka shiga Nigeria na akwai su. Yankin Damagaram, wannan yanki da duwatsun nan, nan akwai kaburbura na an bincika ana samun su. Ka gane ko? Kuma abu na biyu da ke akwai masana'antu da aka samu cikin Sahara tamu.
Masana'antu.
Masana'antu na makamashi na mutanen da da suka yi, kamar tagulla, ramunan da ake gina abin nan, tagulla Darma.
da ake narkarwa.
Darma da jan ƙarhe da abubuwa duka. Duka akwai su.
Masana'antu.
Akwai su.
Wanda ake sarrafa abubuwan da ake so.
duka Akwai su, za mu kai inda za mu faɗi dukkan su. Akwai su wuri kaza, akwai su wuri kaza, da tarihin su duka, da inda suke za mu gaya muku inda suke. Ka gane ko?
Na'am.
Sannan akwai abubuwa da aka samu halau cikin Sahara nan, wanda masana bincike suka gano. Akwai abubuwa na noma, kayan noma, wanda sun kai wa'ancan shekaru. Akwai abubuwa na yaƙi da mutanen da suke yaƙi da su, wanda sun kai wa'ancan abubuwa.
To.
Sannan akwai kuma garuruwa wa'anda mutane daɗaɗɗu suka na da suka bar su.
Suka bar su.
Suka bar, akwai ire-iren su ɗaya ɗaya ana samu cikin abin nan. Akwai hanyoyi da ake, ala sabilil misal, cikin Ténéré akwai wata rijiya tana nan da aka gano shekarunta 3000 ne.
3000.
3000. Ɗaya daga cikin abubuwa kenan na misali. A wannan shine
In an haɗa da dubu ɗin ta zama shekara 5000 kenan.
To ka gani.
Na fahimce ka. Na'am.
Sannan akwai abu na biyar da ke kaburra da aka samu ta dinosaur. Ka san abin da ake ce
Na san dinosaur, dogon ƙwaron nan.
Dinosaur wani ƙwaro ne Babba mai abin nan.
mai tsawo.
Cikin
Wanda ya fi raƙumi ga kuma tsawo ga girma.
Haka nan ne. Akwai wata rijiya da ake ce mata rijiyar Tazole. Ka gane ko? In kai gusum da wannan rijiya, kilomita 157, nan ne aka gano wannan kaburra ta dinosaur. Tana yawa matasa mu ba san menene dinosaur ba. Suna zuwa in ka tahi
Su nan sun hice mai gwarzila.
Gwarzila. In ka tahi musée akwai shi.
Akwai.
Ka gane ko? To a nan wannan wuri daga rijiyar nan ta Tazole, cikin kilomita 157 in kai gusum da ita, a nan ne aka gano wannan kaburra. Wani wuri ana ce mashi Gadafawa. Wannan shi yasa kaga wannan suna an ɗauko an ce Rond-point Gadafawa. Har aka kawo dinosaur aka sa.
Haka.
Nan ne aka gano wannan rijiya. Ka gane ko? 157 kilomètres ne daga rijiyar in kai gabas, in kai gusum.
Daga rijiyar zuwa
Ka gane ko?
Na'am.
Wannan makabarta ta gwarzilan nan ko dinosaur ɗin nan, an samu ƙasusuwan dinosaur da yawa ciki. An samu ƙasusuwan kadaduwa. Su ko abu ne masu rayuwa cikin teku da cikin isa da cikin ruwa.
Na'am.
Ka gane ko? Sai aka same su cikin rairai.
Na'am.
Aka samu abin da ake ce musu kunkuru. Manyan Aka samu wasu irin manyan kifaye.
kunkuru manyan nan. Masu kama mabakacin nan.
Na'am. Waɗanda sun dukkan shekarunsu masana sun tabbatar da, kai su wa'anga shekarunsu ma wannan abubuwa, abin ya wuce ma hankalin ɗan adam. Har yanzu ba a gano hakikanin iyakar yawan shekarunsu ba. Saboda su sun riga ma mutane wannan. Sun wuce wannan shekarun, Sun wuce wannan shekarun da nake kwatanta maka.
ƙwarin.
Su sun abu ne lokacin akwai teku wurin ne da sauransu.
Sun rayu a
nan. Suna nan. Abin da ya shahi suka zama ƙasusuwan su, ka san ƙashi daɗewa yake.
Daɗewa yake. Daɗewa yake.
To, Su waɗannan dinosaur ɗin nan, wasu daga cikinsu, masu bincike na duniya ma, masu bincike da suka zo daga Amurka, daga Turai, ba su ma san su ba.
na'am.
Dinosaur da aka samu cikin abin namu Ténéré. Saboda waɗanda suka samu a Amurka da ina ne, daban suke da irin waɗannan.
Daban suke da wa'anga.
Ka gane ko?
Na'am, na'am, na'am.
Shi dinosaur ɗin nan biyu ne aka samu a Gadafawa. Iri biyu ne, nau'i biyu ne.
Na'am.
Akwai waɗanda suke dinosaur masu cin nama. Nama ne suke ci su. Mai cin nama shi ke ta kan ƙafa biyu.
To, shi adda ƙafa
biyu, shi a ƙafa biyu mai cin nama. Mai cin ciyawa da abubuwa itace da abin nan, shi ke ƙafa huɗu ke gare shi. Ka gane ko? To, waɗannan su ne dinosaur aka samu a Gadafawa. Shi yasa kaga an ce Rond-point Gadafawa.
Rond-point
Dan a nuna wa mutane 'yan Nijar su riƙe tarihin wannan abu da ke.
Yanzu in ba yanzu, Professor, in ba yanzu da ka faɗi ba, ka tara duk wasu ɗalibai makaranta, in ka tambaye su me ake nufi da Gadafawa, kaga zai ba su wahala.
Haka nan ne.
Amma kaga yalla bisa irin wanga shirin da ake, za su yi ƙoƙari su, me ake ta, a yi attrape, kamar a kamo abin saboda a riƙe shi a matsayin tarihi.
Haka nan.
Mu je, Professor.
Akwai kuma abin da na ce maka, kada.
Kada.
Ka san kada akwai su nan cikin isa.
Akwai su, ga su.
Akwai, to wa'ancan manya ne wanda aka samu, wanda aka samu gabza.
gabza,
Manya ne aka abin nan. Ka gane ko? Akwai kan guda cikin musée wannan na ƙasa na Boubou Hama. Akwai guda nan da aka Kai abin irin su.
aje shi guda.
Akwai kifaye waɗanda suke na da huhu irin na abin nan na mutane aka samu.
Huhu.
Irin an same su cikin wani abin. Wai a taƙaice abin da nake nihi in nuna nan, wannan abubuwa ne da suke rayuwa a cikin teku da isa da abubuwa. Kenan yana nuna Wannan zaman su a nan dubban shekaru ne. Shi yasa masana bincike har yanzu hasashe ne suke, ba su iya cewa shekara kaza ne.
Sai dai ai ta misali.
Yawwa, sai dai ai ta misali. To kaji a taƙaice abubuwa da suke nuna daɗewan
wannan yanki.
Wannan yanki.
Na'am. Masu kallonmu da sauraronmu, muna tare da Farfesa Mahadi, wanda kuma yana ba mu tarihi ne kafin mu zo ga ita Nijar ɗin, tunda na yi mai wannan tambayar amma ba mu kai wurin ba, saboda akwai abubuwa da ya kamata a ce an yi magana a kansu na yadda za ka san matakin da za ka fara hawa kafin ka san ina labarin ƙasarka. Farfesa, bayan daɗewar waɗanga abubuwan da aka gani, tunda an ga irin su gwarzila, don haka yara suke ce mai irin su kadudi, irin su mayan kunkuru, wanda ana iya cewa muna jin tarihi ko waɗanda kakin kakin da suka iske suka ce mutum ma na iya zama bisa gare kuma ya tafiya da shi saboda girman shi. Kaga kenan girman waɗancan ya limka irin wannan. Bayan haka nan, wani abubuwa ne a cikin wannan wurin wanda tarihi yake nunawa?
Abin da ke tarihi ke nunawa a wannan wuri yanzu, wannan abubuwa ne wanda suke daɗaɗɗu ƙwarai, wanda suna nuna mana daɗewar wurin, rayuwa da aka yi a wurin. Yanzu al'ummomi, mu koma wurin mutane.
Mu zo wurin al'umma kenan.
Al'ummomi.
Yanzu an samu daɗaɗɗun abubuwa da sauransu, da sanin ruwa, da irin abin da ya tsaya nan da sauransu.
Ka gane. Da kaburburan da aka
Da kaburburan da aka zo, yanzu za a zo ga al'umma.
Yanzu a tarihance, al'ummomin Nijar, ka gane ko, wanda suka rayu a wannan wuri a wancan shekaru masu yawa.
Lokacin da babu sunan Nijar ɗin.
Da lokacin sunan Nijar ai sabon abu ne.
Shine ai.
Ka gane ko? Al'ummomin da suka rayu a wannan wuri, al'ummomi ne da suna da alaƙa tsakaninsu. Su da kansu tukunna. Dan duk wanda ka gani nan kudu da Sahara, da daga can ake. Duk wanda ka gani cikin Nijar nan, Daga can ne yake.
wanga yankin.
Kai ba nan kaɗai ba. Za mu kai inda zan nuna maka da tarihin Nijar. Nijar ita ta haihi al'ummomi, al'ummomin Nijar waɗannan su suka haihi al'ummomin da yawa. Akwai wasu ƙasashe da yawa daga Nijar ne suka hita.
Suka zama wata ƙasa.
Kamar mutanen Najeriya nan da ke arewacin Najeriya, kamar mutanen haka kai su Ghana da akwai abubuwa da yawa.
To.
Duk daga Nijar ne aka tafi. Asalinsu daga mutanen Nijar ne.
Na'am.
Da za mu kai inda za mu abin nan. Abin da nake son in nuna a nan yanzu kafin mu kai can.
Ma'ana kahin ka nuna wannan abin, bari ka san ɗan jarida, abin da nake so in gane nan, don mu ba mutane misali, al'ummomin nan da suka yi ta fitowa cikin lokacin da ita Sahara ta yi fari, aka rasa abinci da abubuwan da mutane za su amfana, su ɗauki misali daga irin wani abu da aka yi a wajen Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Misra ko, ai an yi wani fari, mutane suka ta zuwa neman abinci da sauransu, kaga wannan daga nan, wancan daga nan, wannan daga nan, nan kuma kana ganin akwai baƙi, akwai fari, akwai waye, akwai waye. Mu je akan al'umma, Farfesa.
Haka nan ne.
Na'am.
Wato da wannan abu ya samu da aka tahe-tahen nan, al'ummomin Nijar waɗancan da suka rayu a wancan lokaci, na'am, suka yi ta tafe-tafe.
To.
Wasu suka zo nan kudu da Sahara, to, inda muke rayuwa yanzu.
Yawwa.
Wasu suka yi gabas, suka tasamma Nil.
Nil.
Inda ake ce mata Nil. Suka bi tafkin Chadi, suka kai Nil.
To.
Nil ko an ce Nil ta kai Masar.
Masar.
Waccan daɗaɗɗa, da kuma yankin Sudan da nan ne ake cewa Nil, ƙoramar Nil. Kamar yadda Isa wannan, to ai Nil waccan ita ce ƙoramar Masar.
Na'am.
Da Ethiopia da abin nan.
Na'am.
Ka gane ko? So wannan nan ne, saboda can akwai rayuwa can, shi yasa akasarin mutane suka yi can.
To.
Wasu suka yi nan kudu da Sahara, ana farauta, wasu suna noma, suna abubuwa. To duk za mu kai ga wannan, za mu yi bayani insha Allah, inda Allah ya ba mu lokaci nan kaɗan kaɗan. Yanzu abin da nake son in nuna, su al'ummomin Nijar, waɗancan suna da alaƙa, za mu yi bayanin ta sosai, suna da alaƙa da al'ummomin na wasu wurare da ke nesa.
to, Na farko, ƙasashen nesa kake nufi.
A wancan lokaci.
Daidai.
Ka gane ko? Misali, saboda cikin wannan hijira da aka riƙa yi, akwai kuma alaƙoƙi na kasuwanci da maƙwabtaka.
Lokacin da ruwan suka ƙahe, aka yi ta hijira daban-daban.
Haka nan ne.
Na'am.
Akwai zama na zaman lahiya, akwai zama na yaƙi, akwai zama na kasuwanci, akwai babu wanda babu.
Na'am.
A taƙaice, al'ummomin Nijar waɗancan kakannin mutanen yanzu suna da alaƙa da Fir'auna da Misra, zamanin Fir'aunawan Misra. Ka gane ko?
Na'am.
Da wanda ake ce musu Nauba, Nobe.
Nobe.
Mutanen Nauba, eh. Mutanen Nijar suna da alaƙa. Za mu kai duka, za mu bayyana abubuwan duka inda suke. Kuma mutanen Nijar suna da alaƙa da Habasha, waccan daɗaɗɗa Habasha.
Habasha waccan.
Eh, Habasha. An ce Habasha, ba Habasha ta yanzu ba, ba Ethiopia ta yanzu Habasha ta da babbai.
ba. Ethiopia.
Ta haɗa Ethiopia ta yanzu, akwai su Eritrea, su Somalia, su duk wannan da Habasha ce abin nan. Ka gane ko? Sannan al'ummomin Nijar suna da alaƙa da mutanen Yaman. Yaman, hijira da ta kai su daga Sahara suka kai Yaman. Za mu kai inda za ka ji wasu mutane suna asalin su Yaman ne, wasu ce asalin su kaza. Hijira ta kai mutanen Nijar Yaman. Ka gane ko?
Na'am.
Hijira ta kai mutane Jazira, ƙasar Makka, ƙasar Laraba Makka, daga Sahara suka tai Jazira.
Suka tai Jazira.
Ka gane ko? Ƙasa hijira ta kai mutanen Nijar sun tafi Kan'ana. Inda aka ce ma Kan'ana, Suriya, Kan'ana, Siri da Palestine.
Kan'ana. Suriya.
Can ne Kana'an. Mutanen al'ummomin Nijar waɗancan sun tafi can.
To.
Da abubuwa sun zauna can, suna da alaƙa da su. Mutanen Nijar sun zauna Babylon, Babila.
Babila.
Babila. An ce Babila cikin Iraq ne.
Cikin Iraq.
Babila ta haɗa Iraq da Turki yanzu da abin nan. Mutanen Nijar, kakannin kakanninmu sun tafi can sun zamana. Duka za mu faɗi, za mu baka alƙalumma da abubuwa inda littafan suke da komai inda abubuwan suke.
Na'am.
Ba kitabun ra'asi ne ba.
To, ba shaci faɗi ba ne.
duk abin da zan gaya maka, Duk abin da zan gaya maka akwai shi rubuce cikin littattafai na malaman tarihi na duniya da aka rubuta.
Na'am.
Ba ra'ayi ba ne, abin ne a ilmance nake baka alƙaluma. Duk mai so za mu baka, mu gwada mishi inda yake a rubuce cikin, ba mu muka rubuta shi ba, kuma ba 'yan Nijar suka rubuta shi ba, masana tarihi na duniya ne suka rubuta abubuwa.
Ma'ana
duk abin da za mu yi magana kan shi.
Na gane, Farfesa Mahadi, masu kallon mu sauraron mu, ya kamata ku fahimci abin da yake faɗi cewa tarihi na ƙasar Nijar ba su Farfesa Mahadi ne suka rubuta shi ba, a'a, waɗansu ma'ilmanta na duniya ne suka tsaya suka yi rubutu a kan ƙasar Nijar saboda tana da muhimmanci da kuma tarihi daɗaɗɗe, kamar yadda ka fara faɗi, alaƙa daga can da sauransu da sauransu. Mu je, Farfesa.
Kuma yana daga cikin al'ummomin da suke da alaƙa shine kamar mutanen Kartaja.
Kartaja.
Carthage ita ce Tunisia ta yanzu.
Tunisia ta yanzu.
Wanda ake ce ma Afirka. Ka gane ko? Akwai al'ummomin Nijar ne suna alaƙa da masarautu, dauloli da aka yi da Berber. Asalin Berber su ne kakannin kakannin Tuareg. Ka gane ko Berber?
Berber.
Tuareg sun hito daga cikin Berber ne, asalin kakannin kakannin Tuareg daga Berber ne. Ana ce musu Berber ko kuma Amazigh. Ka gane ko? Ko Moor. Akwai dauloli da suka kafa. Mutanen Nijar suna da alaƙa da waɗannan.
To.
Akwai daular da ake ce mata Numidia, Numidi. Ita cikin Algeria aka yi ta, ta kai Algeria, ta shiga har Tunisia, har ina ne, har ta kai Morocco da abin nan. Mutanen Nijar muna da alaƙa da kakanninmu suna da alaƙa da wannan daula ta Numidia. Kuma al'ummomin Nijar suna da alaƙa da daular Rum, daular Rumawa, waccan daɗaɗɗa, wadda ake ce mata Greek, da Greek da kuma Rum. Rum waccan daɗaɗɗa.
Waccan daɗaɗɗa.
Duka za mu, insha Allah, za mu ɗan isharori nan gaba cikin waɗannan alaƙoƙin al'ummomin mu wa'ancan magabata wanda suka yi tare da wannan abubuwa. In Allah ya ba mu dama.
Farfesa Mahadi, ma'ana dai in mun fahimci cewa da kai mai bibiyan mu sau da ƙafa, da ku ɗalibai masu bibiyar karatu na neman tarihi, da kuma su al'umma masu son su san tarihinsu, ka ji ashe Nijar in ka tsaya kan lura uwa ce. Haka ne ma?
Wannan haka ne. Yanzu haka tabbas. Yanzu sai mu koma ga yankunan Nijar.
Yankuna.
Ka gane ko? Yanzu in ka diba, ai kaga in ka diba bisa ga carte. Ka gane ko? Kaga ai ga Nijar nan ga.
Ita ce nan Ga ta.
tsakiya. Kaga Nijar. Kaga nan arewacin Nijar ne.
Arewaci.
Nan kudu, nan gabas, nan yamma, nan kuma tsakiya.
to, Na'am.
To shine za mu abin ga. Yanzu nan misali Za maka abin nan.
za a yi fasali. To shi.
Yanzu idan muka yi yankunan da ke arewacin Nijar. Yankunan da ke can arewacin Nijar. Arewacin Nijar yankuna ne da suke iyaka yanzu da ƙasar Algeria da ƙasar Libya.
Da ƙasar Libya.
Ka gane ko? Su ne ake ce musu yankunan arewacin Nijar. A nan akwai dauloli da aka kafa, wanda muka sani, wanda tarihi ya sani.
Dauloli wanda kuma asalinsu na ƙasar Nijar ne?
Nan suke dai, wannan nan ne dai.
Nan ne da anka kafa su.
Nan ne suke.
To.
Nan ne suka rayu, wanda nan gaba muka shiga sannu sannu za mu abin ga. Ka gane ko? Idan muka shiga wannan yanki na arewa, farkon za mu gani, za mu ga daular Gobir, wadda aka yi ta a cikin Sahara.
Cikin Sahara.
Cikin Sahara. Za mu ta inda daular Gobir aka yi ta a cikin Sahara. Ka gane ko? Sannan akwai daula, za mu kai ga inda aka yi, akwai wata masarauta da ake mata Kawar.
Kawar.
Ita ma daula ce. Ka gane ko? Akwai Kanem. Ita su da wajen gabas ne.
Su kuma.
Arewa ta gabas ne, wajen yankin tafkin Chadi, nan wajen suke. Ka gane ko? Sannan akwai wata masarauta, wata daula da ake ce mata Tigidda.
Tigidda.
Tigidda. Ita kuma tana iyaka ne da Tana arewacin yamma ta arewa ne, wajen iyaka nan aka yi ta, masarauta ce, tana iyaka wajen Mali da abin nan. Ka gane ko? Sannan akwai masarautar Ayir, Abzinawan Ayir, wadda ake ce ma Sultanat de l'Aïr. Ita ma babban masarauta ce da aka yi ta a nan
cikin wannan yanki. Arewa ɗin.
Arewa duka za mu yi su da ɗai ɗai ɗai, dan kowace masarauta nan tana buƙatar haɗuwa, zama guda. Akwai wadda ta hi ma zama biyu ko uku ma bai ƙarewa. Ka gane ko?
Na fahimci.
In arewacin Nijar kenan. Idan muka yo yamma, yammacin Nijar nan ga, kana gani ga yankin Isa da abubuwa.
Ga yankin Isa.
Nan ka gani, in muka zo nan akwai manyan dauloli da aka yi, kamar daular Songhai.
Songhai.
Ka ga nan aka yi ta. Ya kamata mutane su san mece ce Songhai, daular Songhai. Su wane ne Sonwayawa? Menene asalinsu, daga ina suke? Menene, su waye sarakunan su, menene aka yi? Akwai daular da aka yi Liptako Gurma. In muka samu lokaci za mu yi magana bisa Liptako Gurma. Ka gane ko? Akwai wasu masarautu da aka yi, ƙanƙanan masarautu kamar na Zarmaganda da aka yi da Anzuru. Akwai da wurin yankin Isa, kamar Dargol, Namaro, Kokoro, kamar Gorgel, su Saye, Boboi, da haka zo Sultanat ta Doso.
Ta Doso.
Haka zo yankin Arewa da Kurfai. Duka akwai dauloli da masarautu da Daban-daban, ya kamata duka kowane ɗaya ɗaya mu yi su in lokaci.
aka yi. Akwai dauloli. Kafin, in na fahimce ka, kafin duk haka ta kasance, akwai waɗanga daulolin suna nan, suna rayuwa.
Duka sun haddasu kahin yanzu. Daulolin da aka yi su a cikin tarihi.
Na fahimci.
Kowace daula ya kamata za mu yi ta, mu san farkonta da su wane ne al'ummatar da suka zauna da yanda aka yi da duka za mu bi su wa'annan daulolin na gaya maka. Kamar yammacin Nijar kenan.
Na'am, yammacin Nijar kenan. To.
To shi kenan.
A'a, su kaɗai ne, babu Babu, tunda akwai
Akwai saura. Akwai arewa? Yanzu muka zo tsakiya, gusum Nijar ta tsakiya, za ka samu akwai Daura.
Yawwa.
Da kuma na daulolin da ake ce masu Tsotse Baki, wanda nan ne Nan ne inda Damagaram ta kahu.
Darnakawa kenan.
Ka gane ko? Tsotse Baki. Sannan Damagaram kanta. Akwai Damargu, duka wannan yankin. Akwai Katsina, akwai Gobir Tudu, akwai yankin Konni da Adar. Duka wannan yanki za mu bayanin ɗai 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 ba da tarihinsu. Ka gane ko? Kuma idan muka yi gabas, gabas sosai mai abin nan, za ka iske kamar ƙasar Borno, sai ka iske kamar Mangari, Moniyo, Kutus, Ingimi, Barwa, Bosso, Diwa. Duka wannan al'ummomi ne da suka kafa masarautu, al'ummomi daban-daban da aka rayu. To, wannan su ne al'ummomi, har yanzu akwai su.
Na gane akwai su, amma ai ana so a san kenan, ashe su al'umma da aka samu al'umma ne ake iya samun dauloli na sarauta. Sannan kuma daga nan ne har aka kai ga irin matakin da yalla in lokaci ya bamu, tunda shiri ne mai dogon zango, masu kallonmu da sauraronmu, kuna iya bibiyar mu in Allah ya sa muna da rai da lafiya, babu uzuri, a kowace rana ta Lahadi za ku gan mu tare da Professor Mahadi, inda muka tsaya za mu ɗora bi iznillahi. Saboda wannan shiri, shiri ne da aka cewa ba ƙashin yaddawa ba ne, shiri ne na faɗakar da kai da tunasar da kai, shiri ne na tada ka daga barci, in barci kake tashi daga barci, ka san wane ne, daga ina kuke, me kuka yi, har yaya aka samu wannan ƙasar. Shin mutanen nan da suka tsaya suka nace suka daure har aka samu ƙasar Nijar, shin ya kamata a yi ka san ko su wane ne? Profesa, me za ka daɗa mana kafin mu ƙanƙare, da yake lokaci yana hararen mu, kafin kuma makon gobe sai mu ɗora?
To, abin da zan abin ga, yanzu kaga kamar isharar da maka, kaga dauloli da aka yi da yawa, da al'ummomi ne da aka yi da yawa.
To.
Kenan in muna son tarihin Nijar mu yi shi yadda ya kamata, sai mu bi yanki yanki.
Na'am.
Yanki yanki, mu koma yanki Sai in muka koma yanki, sai mu san al'ummomin da suka zauna a wannan yanki, al'ummomin da suka fara zama, kuma mu san daulolin da aka kafa.
kaza.
In mun ƙare da wannan, kuma mu shiga wani yanki. To da sannu sannu sannu, Allah ya ba mu iko muna da rai, har sai mu ba da tarihin kowane yanki, mu ba shi hakkin shi, da kowace al'umma da cikin al'ummomin Nijar mu ba shi hakkin shi kamar yadda yake abin nan. Abu ne da masana tarihi sun san shi, amma matasa suna buƙatar su san wannan abubuwa da kuma ɗalibanmu da abubuwa. Kenan yana da kyau, insha Allahu, mu bi abin sannu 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 sannu, dan aka ce ai gaugawa abin bai yayi.
Amma Farfesa, na san gaugawa ba ta kunu, an ce sai ruwan dawo sun tafasa. A nan, abin da nake so yalla ko ka kankare mana da shi, shi ya kamata yau ɗan Nijar wanda yake ɗan Nijar ne ya san cewa kamar yadda ka faɗi can cikin ba da bayanai, ya kamata ya ƙara jin cewa wannan fa mutane da suke tare ba fa yanzu ba ne. Ya kamata matasa su san da wannan. Ya kamata al'ummar Nijar ta san da wannan, saboda in ana zancen ƙasa, ai a wannan lokaci ne ake maganar tarihin ƙasa.
Farfesa, me za ka ja hankalin al'umma bisa irin, ka san akwai ɗumumuwa haka na banza da yohi wanda ba su taka kara, kuma ga shi yanzu da kace lokacin da Sahara ta tsoce, ai duka ana tare, kuma aka fita, wanga al'umma su hito nan, wanga su hito nan, aka zo aka zamna kuma wuri ɗaya, har ya sa yanzu muna nan ko ina, wancan ko ina. Me za ka cewa?
Abin da zan cewa, wannan yana nuna mana al'ummomin nan da kake gani yanzu a nan na Nijar, 'yan Nijar.
Na yanzu.
Ba yanzu ne wannan alaƙa da kake gani ta yanzu, ba yanzu ne take ba.
Kenan mutum ya hankali da kai.
Alaƙa ce shekara dubbai. Ba yanzu aka fara ta ba, ba yau aka fara ta ba, ba jiya ba. Ta daɗe al'ummomi suna tare.
Ko da mutum zai iya ɗauka a shekara 5000 misali, ai ya kamata ya san ashe abin daɗaɗɗe ne.
Kuma tare ne ake a rayu, a tashi, a kwaɗe, wata ta wannan ta fito da al'umma ta fito. Menene dalilin da ya sa mutane suke maƙwabtaka? Inda kaga makwabci da menene ya sa wannan yake da ya tashi ya buɗe da ya gan shi makwabcin wannan? Asalin su guda ne. Kamar uba da uwa, famille guda. Sai su haihi ɗiya. Sai su rabu haka nan ne. Wannan ya gida nan, wannan ya gida nan. Na'am. Shi yasa an ka diba nan sai ka ga wannan al'umma nan, wannan suna maƙwabtaka da wannan, wannan suna maƙwabtaka da wannan, wannan suna maƙwabtaka da wannan. Misalin zan baka kamar Gobirawa su da Sanwayawa. Tun fil azal tarihin su iyakar su guda. Tun fil azal tare suke, tare suke. Tun fil azal. Ina zan kai inda zan nuna maka tun wajen shekara 3000 tare da suke. Ka fahimta? Kuma shi yasa kai har yanzu duka maƙwabtakan su maƙwabta ne. Duk inda suke maƙwabtaka da juna suke.
Tun da gashi ma ana nan, ai
kenan menene ya sanya wannan maƙwabtaka? Da an tafi za ka ne, in aka yi sama duka gamewa ne za a yi.
Ikon Ikon Allah.
Ka fahimta? Mutane, matasa su sani.
Yawwa.
Mutane, matasa su sani, wato al'ummomi na Nijar al'ummomi ne da suke tare tun zamanin mai tsawo. Kuma kai, abin da ke tabbas, kawai asalinsu guda ne.
Tabbas.
Shi ne tabbas wannan. Za ta kai ma inda ai dukkan mutane su koma asalinsu guda ne. Amma dai ina magana yanzu mutanen Nijar yanzu, asalin wa'annan mutane, al'ummar Nijar, asalinsu guda ne. Haka tarihi ya tabbatar, kuma haka ne tare ake tun shekara 5000 har zuwa yanzu. Kuma ba abu ne wanda, abu ne da Allah ya yi shi haka nan. Ka fahimta? Ba mutane ne suka yi abin ba, Allah ne ya yi abin haka nan. Kuma haka abun zai ci gaba har sai lokacin da Allah ya so abin nan. Kenan abin da ya kamata mu, a matsayinmu na mutane, a yi ƙoƙarin fa'idantuwa da zama tare, da haƙuri da juna, da zama tare, da yin abubuwa waɗanda suka abin nan. Mu diba mu ga menene magabata suka yi waɗancan, ya suka rayu rayuwarsu, abubuwa masu kyau kamar da ya gabata, mu ɗauka mu yi aiki da su, mu koyi da su.
Mara kyau.
Mara kyau mu bar su kote guda. Shine fa'ida da yasa ake karanta abin nan. Abu ne wanda Allah ya riga ya aza shi. Babu mutum mai wanda zai iya yi. In mutum ya ce wani karambani, ce wani abu ko shirme ko abin nan, shine fa zai tafi. Amma abin hakikatan zai bar shi nan.
Haka ne.
Zai bar shi nan. Abin da ya zauna shekara 3000, 4000, 5000, kai ɗan adam, kai mutum ko abin baka iya gusa shi. Kai abin da za ka yi, ka tafi ka bar abin. Haka dai abin zai ci gaba sai lokacin da Allah ya abin nan. Ka fahimta?
Na gane.
Kuma akasarin mutane sun gane haka nan. Akasarin al'ummar Nijar, shi yasa ka ga, menene yasa ka ga ana wasannin da ake tsakanin wannan wannan? Duk za mu kai ga wannan.
Duk muna.
Menene dalilin shi? Tun fil azal ne, tun ana tare ne abin yake. Duka za mu kai ga inda abin yake. Sai ka an ce wani yana wasa da wani, menene wasa, dalilin wasa, wannan ya wasa da wannan, wasa da wannan. Mutane da ba su san wannan ba.
Haka. Gaskiya. Masu kallonmu da sauraronmu, shirinmu na Barka da Asuba ta Gari, za mu yi ƙoƙari mu tattare, Farfesa, na san wanga bayanin da kai zai shiga cikin kunnuwan masu kallonmu da sauraronmu, saboda kar su manta akwai abin da ka faɗi ba, ya kamata su ƙara sanin shi. Ni ina so in ji shi ta bakinka. Ya kamata su san cewa da Nijar uwa ce ga wasu ƙasashe.
Wannan tabbas ne, su ƙasashen sun sani.
To.
Za mu kai inda mu yi bayani da wagga Sahara da ka gani ta Ayir da Tenere. A wancan lokaci daga can ne akasarin al'ummomi suka yi nan ga, suka zauna nan ga, suka yi kudu kuma.
can Wanga
suka yi, wasu suka yi yankin Najeriya har ma kai gaba da sauran duk ƙasashen da ke abin nan. Wasu kuma suka yi gabas. Mutanenmu sun kai tafkin Chadi, sun kai tafkin Nilu, sun wuce Bahar Maliya, sun kai Jazira kamar yadda sun kai Yaman, sun kai Syria, sun kai Iraq, sun kai Turki. Duka tun fil azal. Kenan Nijar ɗin da kake gani, 'yan Nijar kamar yadda ka gani yanzu dai suke tahe-tahen nan. To tun fil azal haka nan ne.
Hijira.
Tahe-tahen nan dai, hijira, hijira.
Daɗaɗa. Kuma wannan hijiroyi ne wanda akwai su rubuce cikin littattafai duka.
Akwai su rubuce cikin Littattafai,
Na san ƙasashen na duniya da kuma na tarihinmu duka akwai su.
Masha.
Kenan za mu kai inda zaka abin nan. Akasarin mutane duka haka nan ne.
In Allah
Hijira ce ake daga Sahara. Ana yin gusum, Ana yin gusum, haka nan ne.
ta tahiya, ana ta tahiya.
Saboda Sahara ba ta zamnuwa. Dalilai ne da yawa suke sa mutane su tafi daga Sahara. Saboda Sahara matsaloli gare ta da yawa. Ga fari, ga yaƙe-yaƙe, ga abubuwa da ba dalili guda ne ke sa mutane suna tafiya.
Suna barin ta lokacin.
Da yawa. Dalili da yawa ne ke sawa ana abin nan.
Masha Allah.
Kuma ba mutum guda bane, kuma ba al'umma guda bane ya baro Sahara ya Al'ummomi ne da yawa.
Al'ummomi ne.
Wasu sun san asalin haka, sun san haka ne, wasu kuma ba su fahimci haka nan ba.
Haka. To masu kallonmu da sauraronmu, a nan ne za mu kawo ƙarshen shirin, amma abin da nake so in faɗa a nan shi ne. Shin ko kun ji abin da Farfesa Mahadi ya faɗa a cikin wannan shiri? In kana so ka fahimta, ka kashe kunne, ka sa ido, ka kalli talabijin duniya. Wannan shiri a kowace ranar Lahadi a ƙarfe 8 na safe za a saka muku shi, kuma shiri ne mai dogon zango. A riƙe da kyau, abin da ya sa muka zo da wannan shiri, idan ana tarihin ƙasa, lokacin da ake zancen ƙasa, a wannan lokaci ya kamata a kawo irin waɗannan batutuwa. Na san yalla ka fahimta yanzu tarihin ba na shekaran jiya ba ne. Sannan ka sani dukkanmu 'yan uwan juna ne, babu wani ɗaya daga ciki wanda ba ɗan uwan wani ba. Ya kamata ka riƙe wannan. Amma ina so ku bi mu a hankali, saboda shirin zai iya ɗauka muna yalla tsawon shekara, ba mu dai sani ba. Farfesa Mahadi, inda rai da lafiya, ya amince, ya yarda, ya ce ilimin da Allah ya sa ya ilmanto da shi zai miƙa shi a cikin al'umma na wannan ƙasa da kuma wata al'umma ta duniya. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan ne za mu dakata a cikin wannan shiri na Barka da Asuba ta Gari. A madadin injiniya mai suna Abdulkarim Bubu wanda yake bisa kyamara, sai kuma mai haɗa hoto wanda aka ce ma Mustapha Garba, sai kuma Farfesa Mahadi, ni gwarzon shirin, sunana Alhaji Abubakar Grambe, nake muku fatan alheri, bisalam. Farfesa, muna godiya, muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai, muna godiya sosai. Sai makon gobe idan fa Allah ya yi.